Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Wannan maganan sukuk ɗin ya sai tuno min da maganan kuɗin Najeriya, yana da muhimmanci fa. Kuma dole mu jinjina, mu gode wa minista ta kuɗi da ta fito ta yi magana, ta ce su ba san da wannan labari ba, sannan ma ba lokacin shi ba ne. Shi yasa naka dai koya aka yi sai ka ga amfanin shi. In ba haka ba, an yi muna wani makirci, za mu zama bayi a cikin ƙasar nan. Eh, ɓarayi sun saci kuɗi, amma kuɗin da ke hannun ɓarayin kakaf kakaf, kuɗinsu bai kai 0.1% na kuɗin da ke hannun mutanen Najeriya ba. Wato a kasa kuɗin Najeriya 1000, bai fi ɗaya ba da ke hannun ɓarayi. Amma da ke kowa ya kyamaci ɓarayi, kuma ba wanda ya da aikin da suke yi, ba mai so. So wannan ƙiyayyar, in an ce maka za a canja kuɗi don su rasa kuɗinsu, sai ka ji, "Ah, ina so, ah, alhamdulillah." Kai wawa. To ɗari mutanen da za su rasa kuɗi fa, mutane kuɗinsu na halal, ba ma kasance a ƙasashen waje ba, masu mutum ya daɗe yana noma, yana tara kuɗin shi, ko su da za su rasa kuɗinsu fa. Kun ga da suka fito mana wani mugun tsari suka zo da shi. Awolowo shi fara irin wannan lokacin da Gowon aka yi mulki, aka fito da shi daga prison don a samu zaman lafiya, aka ba shi ministan kuɗi. To sai da ya tabbata cewa kuɗin ƙasar nan gaba ɗaya ya koma yankin shi. Har yau muna fama da wannan, har yau muna fama. Shi kuma wannan abin da suka zo, tsarin da suka zo, za a canja kuɗi. Canja kuɗin ba matsala, kullum ana canja. Yanzu haka in kana in wani zaka ga sabon dala, ai sabon riyal, za a iya canja ta. Wannan ba matsala ba ne canja kuɗin. Me matsalar? Cewa ba za ka canja ba sai kana da account a banki. Saboda haka mutanen ƙauyenmu da ba su da account a banki, a ba za su yi ba, su yi sauri su je su buɗe account a banki don su sa kuɗinsu. To su ake da bankunan? Su ke da bankuna. Saboda haka za mu wayi gari 80 cikin 100 na kuɗin ƙasar gaba ɗaya na hannunsu, domin dole ka sa kuɗi a bankinsu. Me yasa za ka sa banki a kuɗinsu? Su suke da branch a wurin, ai su suke da branch a ƙauye, su suke da shi. Saboda haka yanzu bankuna suna cikin tsanani domin kuɗi na hannun mutane. Su kuma bankuna suna son a ƙwace kuɗin mutane a dawo musu da shi, kuma su ɗauki kuɗin su ba mutane su yi aiki domin su dawo musu da mai interest ɗinsu. Waye riba? Banki. Saboda haka in an ƙwace kuɗin mu aka ba bankuna, bankunan ba namu ne. Da namu ne sai mu ce alhamdulillah, to ba namu ba ne. Saboda haka sai da suka ja mu. A cikin ku nan wa ya taɓa neman loan na banki zai yi wani amfani ya samu? To amma su ne fa. Mu ba bankunan da ba su ba mu loan mu yi aiki, mu ba su, mu tattara kuɗin mu, an samu dole sai ka canja kuɗin ka, dole sai ka sa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mutum ya daɗe yana tara kuɗin shi, yana da miliyan 100, ya tara kuɗin shi, ya daɗe yana tsoron banki daman, ya tara kuɗin shi. Yau in ka zo kuma an buɗe account ka kawo miliyan 100, sai ya ci anna laka haza, kana aiki da 'yan kidnappers, a ƙwace ma, kama ka. Kuma in ka ajiye ka zo ɗauka, sai a ce ba za ka ɗauka ba sai 100,000 kawai. Wannan wani irin hauka ne haka? Suna so su mai da mu communist, communism. Gwamnati na ina ruwanki ka sayi abu? In mutum ya zo da kuɗi ba ruwanka, tunda ba a ce ɓarawo ba ne, a kul ka ce ɓarawo ne, ya zo da kuɗin shi. Amma in ana tuhumar shi, ana wani, kai bincike, in kuma ka same shi halal ɗin shi, ka ƙyale shi. Ba a control ɗin kuɗin da mutum zai yi, ko ina ya saya, me za ka saya, ina ruwanka? To wannan muraƙaba tura da ba su yadda a kansu ba. Sannan wani abu suka ce, to ai kuɗin da ke hannun menene za su masu kidnap da sata, har dai wanda suke nasu na terrorist, sun fi kowa wayo. Fi sabilillahi, a cikin nan in an ba mutum ko miliyan 100 ne, ina zai iya samu bindiga? Amma shi ya san hanyar kulle-kullen da za su samu duk bindigan da suke so. Kai da shi wafi wayo? Eh, saboda haka in kun ce dan su ne za su iya cewa to kun canja naira ku, ba mu son naira ku, ku kawo wani abu kaza, ku ba za ka yi ba. Da aka hana zirga-zirgan mashin, aka hana zirga-zirgan, aka kulle ma mutane waya, kun san wanda suka wahala? Mutanen wurin. Sun hana satan su zo su taka tunani, ba sa tsaya a yi, ba sa son ma masu hankali kusa da su. Amma wannan makirci ne daga cikin Central Bank ya zo, wanda zai talauta ƙasan nan kakaf, ya talauta arewa kakaf.
Ci gaba, muna son ci gaba, amma ba haka ke ci gaba ba, a hankali ake ci gaba. Ku yi branches na a bubuɗe muna bankuna, mu yi branches ko ina a hankali. Shin wata rana wayansu 'yan jaridu sun zo sun same ni, wai ya maganan almajirai da menene, me ra'ayi na game almajirai? Na ce bari tambaye ka, ku 'yan jaridu, da me kuka zo kuka same ni? Cikin mota kuka zo ko kan jaki? Suka ce cikin mota suka zo. Na ce da kakan kakanka ne ya zo nan, da watakila kan jaki zai zo. Shin wani ya taba zuwa ya koya maka cewa ka jaki baya kyau, ka bar shi ka hau mota? An taba yin wannan? A'a, mutane ne suka ga mota ta fi jaki mai sauƙi da biyan mai ko sai wani ya gaya mana mu bar jaki? Mu da kanmu muka bari. To haka karatun boko, ka kama mutane badil, ka yi musu makaranta, ka yi musu uniform, ka ba su albashi, ka yi musu, ka gani in za su je abin nan din. Ba su je ba. Kuma ka ɗauko Kur'anin ka sa a nan, ka ɗauko, za su je? To babu badil ɗin ne, amma mun zo mun cika gari bara bara bara. To me muka yi na hana baran? Babu, sai dai hayaniya. To haka wannan kuɗi da electronic transaction yana da sauƙi, yana da kyau, yana da amfani, har a tijarin yana da shi, amma ka bari mutane za su zo su gane da kansu su yi. Mutane da gane a hankali za su zo su yi, domin mai kada a cuci wani. Ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana abubuwa suka yi tsada a cikin Madina, sai mutane ghalas sa'ir fil Madina, sai suka zo mishi, ya Rasulullah, sa'ir lana, don Allah kai muna farashi, a rage kuɗin kaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu huwal qabid wal basit, Allah ne ke miƙarwa kuma ke damƙewa. Yana tsoron ranar tashin kiyama ya zo ya haɗu da wani mutum yana mai hujja a wurin Allah cewa ya danne mishi kuɗin shi. Manzo Allah na tsoron mutum wani ya kawo ƙara wurin Allah cewa kuɗin shi ya danne. To yau fa ka zo ka yi wata doka, mutane halalinsu su rasa halalinsu, ya za ka yi da su ranar tashin kiyama? 1984 an yi haka. Akwai wani tukari a Saudi Arabia. Kun sa da kuɗin Najeriya ba ruwanka da canja dala. Da mu in za ka je Ghana da naira, in za ka je Niger da naira, in za ka je Saudi Arabia, har Ingila in za ka je da naira ka, international currency. Rana ɗaya kawai aka ce an canja naira, kuma an ba da sati nawa? Sati 2. Shi wannan bawan Allah, in alhazan Najeriya sun zo, sai karɓi naira su ya ba su riyal, ya tara naira masu yawa, domin sarraf ba naira ba, akwai dala, akwai duk suna, in ka je za su maka sarraf. Shikenan sai ji an ce a ai Najeriya ana canja kuɗi. Shikenan tattara kuɗin shi, ya hawo jirgin sama ya zo, yana zuwa Lagos da jukkunan kuɗi, sai aka kama shi. Aka ce to daman ku ne ke sacen kuɗi. Ya rasa mutum, an ci ƙarshen ta mutuwa yi. Wannan ya za su yi da shi da dukiyar shi ranar tashin kiyama a gaban Allah? Wai abun ya zama son duniya ya zama hauka. Wai son mu duniyar mu har ya fi bature son duniya. Yanzu America ya zo da kuɗin shi, dalolin shi, in baka da wani wuri da kake tuhuman shi, me zaka ce mishi? Ba ku san wani abu ba, da aka yi 9/11, da aka yi 9/11, akwai irin mu'assasa ta Haramain da abun nan ma Rabitatul Alam Islami, kowa yana da account a America. Domin kana da kuɗi kana so a juya maka su su yi ƙarfi, sai ka kai ka buɗe account a America ka saka. Saboda haka ƙasashen Laraba da yawa sun tura kuɗin su America, sun buɗe account, har mu'assasa na musulunci ma duk sun kai America suna tijara. Da aka yi wannan 9/11, shi kenan America sai ta kulle account ɗinsu, hannun Rabida sai ta kulle, wa ana bincike. Kulle wannan account lokacin Bush. Shikenan sai suka ce to ina za mu je inda za mu kai kuɗinmu babu tsanani? Sai aka ce a kai Singapore, a kai China. Shikenan Larabawa sai suka kuɗinsu da saura kuma sai suka tura shi mai Singapore da China. Sai America ta ga wani abu cewa ashe in mutum ya kawo kuɗi ƙasarka, in mutum ya kawo kuɗi cikin bankinka, kai kake fa'ida. Cewa wannan fa'ida da suke samu daga kuɗin ya an daina, ya kawo musu matsala. Mutane ko CIA sun cina da cikin sababin da suka ɗauki Obama, don yana da kufan musulmai, domin ya zo ya ce wa alamul Islami. Domin da aka naɗa Obama, wurin da ya fara fita a ƙasashen duniya ya je magana, Jami'atul Azhar ya je, aka tara mai malaman duniya, ya ce Amerika ba maƙiyarku ba ce, Amerika ba maƙiyarku ba ce, ku dawo mu ci gaba da alaƙanmu, za mu buɗe ƙofa ku kawo dukiyarku. Shugaban Amerika fa. To yau In gwamnati ta ce za ta saka ƙaidi, za ta saka ido, za ta saka muraƙaba da tsanani akan dukiyar da zai shigo, ai mutane ba za su kai ba. Amma in ka sake, sai mutane su yi ta kaiwa. Amma in an samu mutum ana tuhumar shi da wani ba a bi shi. Ba mu ce a ɓoye mai laifi ba, amma a laɓe. Sannan na sha ce muku, kuɗin da ke hannun bandits, sai gashi yanzu EFCC ta ce akwai wani gwamna sun same shi da gidaje manya-manyan na miliyoyi a Abuja. Gwamna ɗaya, shi ɗayan nan, duk kuɗin da ke hannun bandits ya share su. Gwamna ɗaya, to balin kaɗa gwamnonin duka. Saboda haka abin da ya kamata a yi, za su iya yin canji, amma ya zama kada a saka wannan sharuɗai na muraƙaba. A yi shi kuma a sake, a hankali ana gyara, a hankali ana gyara, bayan da suke so ba. A ce a takura mutane sai sun kawo kuɗi banki dole, domin ba mu da bankuna, ba mu da bankuna, ba mu da branches. Za ka je ƙauye ma ba su taɓa ganin banki ba. To yaushe mutanen nan za ka ce dole sai ko za ka kawo muna fasaji cikin ƙasa? Kuma za a tattara kuɗi shi banki, mutane kaɗan ne a banki. Duka duka mutanen da ke aiki duk cikin bankunan Najeriya, duka dukansu in ka kidaya kila su kai miliyan 1 ba duka. Sai mutum miliyan 200, a tattara kuɗin mutum miliyan 200 a ce a ba mutum miliyan 1, su ne za su juya musu. Ta kuka gani? An gama da mutane. Allah shirya da mu, Allah ya muna mafita. Saboda haka wannan minista ta yi rawar gani, ta biya zakkan aikin da aka bata, insha Allahu. Amin, Allah ya saka mata. Bata ji kunyan wai gwamnatin mu ba, a'a, ta faɗo ta ce a'a. Mun gode Allah.
Ya tabbata a hadisi da dama cewa duk taku ɗaya ana rubuta lada, taku ɗaya kuma ana ɗagawa da kake ana kankare ma zunubi, kuma ƙarin ƙarawa duk taku ga ƙarin daraja na ɗagawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har saboda muhimmancin takawa ka zuwa masallaci, daga ran da ka mutu hanyar da kake bi kana zuwa masallaci sai yayi maka kuka, in ji manzo Allah. Wancan ayar cikin suratul Dukhan da Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ard, Allah sai ce me? Wa ma kanu munzirina. Allah ya ce mutanen Fir'auna da muka hallaka, da aka hallaka su a cikin teku, Allah ya ce mutuwarsu bata sa sama ta yi kuka ba, sannan ƙasa bata yi kuka ba, saboda bata da hasara. Sai aka tambayi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin sama tana yin kuka ne in mutum ya mutu? Ƙasa ma tana yin kuka in mutum ya mutu? Sai ya ce ƙwarai da gaske, sama tana yin kuka, ƙasa tana yin kuka. Me dalilin da yasa ƙasa take yin kuka? Ƙasa tana kukan takun da kake zuwa wajen alkhairi. Wannan gurabun naka ana rubuta, to yau ka bar duniya, tana kewar wanda yake taka ta yi kabbaka alheri a kanta, to sai ta yi kuka. Sama ita kuma tana yin kuka saboda duk wani aikin alherin ka yanzu ta daina haurawa. Daga ran da ka mutu an yanke komai, babu wani alheri da za a ɗaga naka a sama, sai ta zubar da hawaye saboda kewan ayyukanka na alkhairi. Amma wanda ya zama ba haka ba, sama ba ta da hasara, ƙasa ba ta da hasara dan ya mutu. Jama'a, an fahimci abin da kyau? To idan muka duba a nan wajen, kaga ashe takun da kake yi wajen zuwa alkhairi ana rubuta maka gwargwadon takun da kai, wannan takun ana rubuta maka aikin lada ne. Kaga da za ka mutu, to ƙarshe yayi wa ƙarshe yayi kyau, saboda kana tafiya hanyar masallaci ne ajalinka ya zo maka. To a irin wannan mataki mutum sai ya gane cewa wannan, sai ka gane cewa nisan kuma ba, amma yanzu ya halatta tunda wannan masallacin kake kana wannan masallacin yana nesa da gidanka, kila gidanka na unguwar Hausawa, sai ka ce to tunda ni na gano taku shi ke kawo lada, to bari mu baro masallacin mu na unguwa Hausawa ta nan zo yi sallah. Ya halatta? Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba? Me hujjanka? Yawwa, bai halatta ba saboda ana so ka raya masallacin da yake kusa da kai. Da aka bai halatta wanda yake unguwa Hausawa bai baro duk masallatan unguwa Hausawa ya taho nan wai zai sallah asuba ko zai sallah magariba ko zai sallah isha. Sai dai wataƙila in sallar ta kama shi a nan sai tsayawa a masallacin unguwan naku shine sunna. Domin wata mata ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ce masa, ya Rasulullah, babu abin da nake sha'awa a rayuwana sama da in yi sallah da kai ya manzo Allah, in yi sallah tare da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kuma yin sallar ki a gida ya fi ki sallah tare da ni.
Annabi ya ce kuma yin sallan ku a masallacin da ke layin ku ya ku yi sallah a masallaci na ni manzo Allah. To kaga ƙarshe kenan ko? Masallacin manzo Allah. To inda akwai wata masallaci wanda yake layin ku ba kuma masallacin manzo Allah, ka raya masallacin layin ku ya fi ka zo masallacin manzo Allah kai sallah. Domin ita ce sunnar da annabi ya ban maka. Baraka salam.
Masallacin da yake a ba sallah ko buƙata ba, misali da can misali
Eh, sai ka tsaya kai sallah ɗaya da ɗaya da rabin, shi ma ya karbu. Eh, da ka iya cewa ai as-salatu fi awwali waqtiha ko afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. Annabi ya ce mafi fice yake shine sallah a farkon lokaci. Tunda an samu can suna yin sallah ɗaya da rabi, to me bambancin? Bambancin kaɗan da yayi. Sai ka tsaya can kai sallan ka jira ɗaya da rabin ta yi. Ya fi maka alheri da ka taku ka zo nan kai sallah ƙarfe 1. Sai da wataƙila in masallacin da gargajiya da biɗa ne ta cika, to kaga wannan dan ka guje mata, to la ba asaba laifi. An bayyana saboda kana so ka guje ma bidiyoyi da ake wanda ya sa a doka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan babu laifi, ba komai a cikin sa. Hakan ma da kai daidai ne.